Duk huɗubar da za a yi a masallaci a yi hattara. A tabbatar sai an zo mana da ita nan an mana bayanin me za a faɗa a wajen huɗuba kafin a je a faɗa a can, don ka a je a yi ɓarin zance.
Kuwa jama'a, mai gari ta gaishe ku.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja.
Ƙara na kawo ranki shi daɗi.
A ladabtar da ita, tana magana ka faɗa tana guga ka faɗa ta a matsayina na mai mulkin wannan gari.
Tuba nake ranki.
Matar Mai Gari.
Saboda muna da labarin irin shedananci da iya shege da ta ci barkatai da kuke yi ku 'yan adaidaita sahu. Ta adaidaita sahun da aka gani 10 dare za mu sa 'yan sanda su kamo ka.
Wallahi ba mu san masu aikata wannan ba.
Yana fitsari a tsaye.
Waye baban ka nan?
Nan gidan aran ma ne.
Me kankar shi ne za mu yanke maka hukunci yanzu take.
Allah ya ɗaura talauci i kwanci hanyar samu ranki ya daɗe.
Amin fitsararre.
Shiga nan! Kofar gidansu ta tara ƙartan maza.
Ki ce ke 'yar mace ce, ko shauƙi ne ike iban ki? Ke harija ce?
Hattara ranki.
Matar Mai Gari.
Budurwa ce ke ko bazawara ko matar aure a nan?
Mata aure ce.
Aure?
Mayafinki akan kafaɗa?
Kasiyatin ƙariyatin.
Za a hukunta ki.
Godiya take.
Masifa ta yi yawa. A'a! Makaho.
Dole da kari me bai bayar ba a cikin gidan nan. Ya tafi ya yaɗa ya ce yayi.
Mu da muka taso cikin
A ɗinka aje a nan. Aje a nan.
Matar Mai Gari.
Duk abin da ke cikin gidanka ka rubuto min shi. Ɗakuna nawa ne? In ya dace mutum ya yi mata da yawa muna so ka saki, za mu gaya maka ka saki guda kaza.
Allahumma ghfir li ayyina wa mayyitina.
Babu miƙiyin Allah wanda ya wuce ka.
Tsoron Allah a zuciya yake, ba a riga yake ba.
Matar Mai Gari.
Wuni kuke tun safe har dare a danja kuna neman na kanku. Sabon abu kuma yanzu duk sati a kawo wa masarauta ɗan abin da ita ma za ta yi ɗan hasafi da shi.
In mutum yana son zaman lafiya ya bi dokarta.
Ina bishiyar da ke nan wajen?
Ai sare da yake matar gidan ce ta haihu, to kuma ana ɗan kamfa na itace.
Matar Mai
Tun da kai cikin tuntuni ba kai tanadin iccen wanka ba sai yanzu ka samu na bati.
Inda mulkin ku zai zama mulki irin na Fir'auna, ba ku da iko, ba ku da dama da za ku sauke ni daga inda na taka abin tafarkin manzon Allah.
Ni kuma ina mai tabbatar maka za ka yi da ka sani a rayuwarka.
Matar Mai Gari.
Yarinya kankanuwa a ce ka yi mata fyaɗe.
Sirrin shaiɗan ne wanda ba shi. In kai da 'yar wani sai an da 'yarka.
Allah ya tsine maka albarka. Kai kai kai. Yanzu ku da na aiko ku daga fada, ku zo ku dakatar da wannan kiɗa, ku kai mun su can ƙofar fada, in ladabta su.
Kai bismillah ka sa mata ta ji.
To me wannan kenan? Me ake nufi da haka?
Matar Mai Gari yana nan tafi.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi.
Ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Barka da fitowa.
Lafiya lau.
Barka da asuba.
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Ta biya alhamdulillah.
Lafiya lau.
Yawa. Ai alhamdulillah lafiya lau.
Fadar dai lafiya ko? To.
Ai yallaɓai ne ya ce lalle na zo na taho da kai. Yana kiranka.
To, lafiya ko?
To, Allahu alamu, ka san su manya in ka ji kiransu dai akwai wani abu ne ko ta samu.
Ba dai wani abu da Allah.
To, Allahu alamu, sai dai in mun je. Kawai yallaɓai ne ya ce na kirawo ka. Yawwa mu je.
To, Allah ya sa dai lafiya.
To, amu.
Bari in ɗauko mukullin mota sai mu tafi.
To, ina jiran ka da Allah.
Eh.
Shi ne ya ƙara so.
Allah ya taimake ka.
Wallahi ka bani mamaki. Wai a ce ina zaune a nan garin? Eh? Kai ko ba ni ba ne, ko yaro na ne yake zaune a nan, ya wuce kare na shi. Ya za a yi haka? Ka je kai da kanka ka je ka ce za ka ƙwace abu a hannun mutum. Ka zo ka gaya min mana. Wallahi in wani ne zo ya faɗa min ya ce ga abin da kai ga abin wala ba zan yadda ba. Sun ce ba za ka yi min haka ba. Amma kai ka tashi ka yi aika aika. Aikin banza aikin gobe. A jikin baka kyauta ba, baka kyauta ba. Ai wancan ne ya kamata ya yi abin da za a ce bai kyauta ba kai ba. Auren nan ka bashi da ni aka yi. To dan me aka kashe auren aka gama komai da shauransu ni ba biyo ta guna ba? Ka rena ni kenan? Ka rena ni kenan? Ka rena ni.
Allah ya taimake ka. Kafin dai in furta komai, Allah ya taimake ka. Tuba nake. Ina neman afuwa a bisa kuskuren da na yi. Sannan Allah ya taimake ka, duk abubuwan da aka yi wa yaron nan na halacci da aka yi wa Usman a gabanka aka yi, Allah ya taimake ka. Da duk rashin mutuncin da ya yi min a gabanka aka yi, Allah ya taimake ka.
An yi rashin mutunci dama an san babu ita a nan. Amma ai abin ne mun ciwo a ce kai ne ka je ka ɗauki doka da hannunka. Haba kamar yaro ƙarami? Kamar baka san sarauta ba? Gari kuna ƙarƙashin sarauta?
To, hankali kuma ba ya gushe ba.
Shi ne kawai ya ɓata min rai. Amma tun da ka ba da haƙuri shirinsu an yi maka, a maka a kuma.
Allah yadda ba za a kuma ba. Allah ya taimake ka, ina neman afuwa. Ina ƙara neman afuwa. Sharrin shaiɗan ne, raina ne ya ɓaci, Allah ya taimake ka.
To rai ya ɓaci ba a ture shi? Ai rai ba zai ɓaci ba kuma hankali ya gushe ba. Ai ba za a yi haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A sai ka sa hankali a gurin kuma.
Kuskure dai an yi, amma Allah yadda ba za a sake ba.
To magana gani. Eh, kada a saki.
Insha Allah. Eh, ba za a sake ba, Allah yadda.
Haba shi Kabiru. Haba.
Ba za a sake ba.
Usman, lafiya haka ka faɗo mun ba sallama ba komai?
Ba lafiya ba, Jibrin.
Jibrin kai tsaye ma, ba ma alhajin ba malam ɗin ma, kai tsaye Jibrin Usman.
Kana da wani sunan da ya wuce a ce ma Jibrin ɗin ne? Ka ga laifina da na ambaci sunanka, ka ga laifin iyayenka man da suka sama.
Babu. To lafiya ai.
Zuwa ne in gaya ma, kaga tun da na muke tare da kai wani abu bai taɓa shiga tsakaninmu da kai ba, kuma ban taɓa shiga hurɗarka ba, amma ɗanka yana nema i jawo maka Aminu.
Aminu?
Eh, Aminu gabbai ba.
Aminu babba.
Eh, to shi ka ja masa kunne ya fita daga cikin hurɗata. Ba ruwana da abin da wani yake yi a duniya, in je in ji da abin da yake gabana. Ba ruwana ko me mutum yake yi, ko zan ga karuwa a sabon gari a ɗaki tana harkar ta, ba abin da ya mun zafi da ita ta je. In ba zan faɗi alkhairi akan ta ba to sai in ja bakina in shiru kan na shiga halaka, ba ni na yi ta ba. Ba ruwana da kowa ko me kake. Kuma wallahi idan mutum kuɗinsa suna zuba a ƙasa ba abin da imin zafi. Allah ne ya bashi, nema sai in nema gurin Allah ibani. Amma dan me ban shiga harkarsa ba, zai je ya haɗa kai da wasu wai wani Kabiru nan makocin ku, Kabiru tashan kuɗi, wai ya je wai a zo ana neman raina. To duk abin da ya same ni da Aminu gabbai ɗanka a ciki, ina gaya ma.
Wato wannan yaron ƙarfin nasa har ya kai ya jawo min jafa'i a zo har ƙofar gidana a gaya min magana?
Tsakaninku ne wannan da shi.
To wannan ya wuce.
Tunda kai ka haife shi, ba abin da ya shafe ni da shi.
Ni na haife shi kuma iya jin magana ta, duk abin da na ce masa ya bari ya bari. Ka je Allah baka haƙuri, insha Allahu haka ba za ta sake
Ni ba na jin magana iyayena. Ko gaya min magana, ba na jin magana iyayena.
Ni dai na waɗan yana jin magana ta, kuma in na gaya masa ya ɗauka, kuma haka ba za ta sake faruwa Ni ban ce maka ba, Jibrin kawai.
ba. Na jin maganar nawa Jibrin. Na gaya ma, ai ɗanka ne ijama, kana da wani sunan da ya shige a gaya ma haka ne. Wallahi ina so in gaya maka magana ta ƙarshe, ka ja masa kunne ya fita daga harkata. Idan baka taɓa ni ba, ba ruwana da kai. In ko mutum ya taɓa ni, wallahi duk gemunsa na rantse da Allah tsintsinke gemun zan yi in bi ta kan mutum in wuce. Ba ruwana ni da mutum. Duk wanda bai ga girman Allah ba, ba zan girmama shi
gemu ba. Insha Allahu ɗana duk abin da na ce masa ya ɗauka ya ɗauka kenan. Ka je kai tafiyar ka, haka ba za ta sake faruwa ba. Ka je Allah baka.
Da ba a shiga harkata ba zan yi magana ne? Ai takirin ku ne dama a la'anci 'ya'yan wasu. Mutum sai ya la'anci 'ya'yan wani saboda bai haife su ba. Ai ɗa na kowa ne, in ka tsine wa ɗan wani iyayensu su ma ba za su ji daɗi ba, haihuwarsu suka yi. Ai abin da ake kenan, duk ba muna ganin ku ba kuna zuwa masallatan da ake la'antar 'ya'yan al'umma. Ba za ku tsaya akan iya tafarkin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ku faɗi Qur'ani, ku faɗi hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku faɗi koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma can sai a ɗige lalata suke yi. Kai ma lalatar kake.
To yanzu ƙara ka kawo ne ko wa'azi ka zo kai?
Ra'ayina nake faɗa, abin da yake raina.
Ra'ayinka.
Eh. Kuma duk wanda ya ƙara zagi na, na rantse da Allah duk gemunsa sai na zagi babansa ni ma.
Albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Baka da ma.
Lafiya da Ba gajiya.
Ya gida? Ya hajiya kuma?
Alhamdulillah. Kai ya aka yi haka? Me kai ku zuwa wajen Usman ku je ku ce za ku yi tijara da shi? Ina ruwanka? Duk ni matakin da na ɗauka bai isa ba? Kuma sai ku je ku ce za ku tare shi? Salon ku ɓata min suna? Yanzu a gari sai a ɗauka ko ni nake tuttura ku za ku je ku ci masa mutunci. Da ƙimata da komai za ku zuba min da mutunci? Ba na son irin wannan abin da kai. Karin ƙara jin irin wannan abin.
Alhaji ayi haƙuri, ka san ni na ɗauke ka a matsayin uba. Kai ne gata na fa a garin nan, kai ka ban ci ka ban sha. Kuma rashin mutuncin da ya ma ni ba zan taɓa jin daɗi ba. Shi isa kawai na yanke hukunci, na je na samu abokina na ce kawai mu je a yi min rashin mutunci Alhaji. Amma insha Allah tun da ka faɗa haka, in Allah yarda Alhaji ba za a kuma ba, a yi haƙuri Alhaji.
Gaskiya ne. Wannan maganar da ka faɗa haka take. Abin da kuka yi ya yi daidai, amma dai gaba kar a kuma. Ina fata ka gane.
Insha Allah.
Gaba kar a kuma.
Insha Allah.
Amma hakan da kuka yi, kun tauna tsakuwa ne don aya ta firgita. Hakan ya yi daidai, amma gaba kar ku kuma. Ni kaina yanzu nasihar da aka yi mun shine na aje wannan abun. Dan irin matakin da kuka ɗauka ni ma haka na riƙa bin sa loko da saƙo da ƙarti nake bin sa. Ne da Allah ya sa na same shi, da yanzu ba wannan labarin ake ba ma. Da ku sai dai ku zo ku tadda raguwa. So na yi a yi man raga-raga a karereya shi. To Allah ya taƙaita manya suka sa baki aka yi min nasiha. Na ce to magana ta wuce. Kai ma kar ka ƙara.
Insha Allah.
Yawwa wannan Amu ya gama wankin nan?
Eh, ina ga ya gama dan yanzu ƙarfe wajen 2 ta kusa ne ko 1:30 zai iya gama yanzu.
To je ka karɓo mun wankin.
To ba matsala.
Ina son fita.
To ba matsala.
Yawa.
Na gode. Allah ƙara lafiya.
Sai in tura. Amin.
Allah ƙara arziki.
Amin amin. Haba, kaga yan halak. Yaron da ya san halakci malam, in an taɓa ka ya je ya yi uwa ya yi makarbiya. Ai su ne masu halakci. Ma wani sai ka gama ciyar da shi, ka gama cima komai, amma sai ya zubar da kai. Wani ma ca yake wai ya riga ya kashe ka saboda ya gama abin nan ɗinka.
Abin da ya sa ne kiranka.
Eh, ina ji ka baba.
Daga yau sai yau kar wani ya ƙara amfani da kai don kana da ƙarfi ka dinga cutar da wa'yansu.
Eh. To insha Allah baba, na ji wannan.
Daga yau na gaya ma, daga yau wallahi sai yau kar wani ya dinga amfani da kai a garin nan yana cutar, kana cutar da wa'yansu don Allah ya baka ƙarfi.
Insha Allah baba, da kai ba abin da zai ƙara faruwa insha Allah.
Ka tsaya iya aikinka.
To baba.
Ka ji ko?
To baba, na ji.
Tun wani ya gayyace ka wai ka je ka dokar mar wani don kai Allah ya baka ƙarfi, to daga yau kar ka ƙara.
To insha Allah baba, zan koma ba.
Kar in sake jin labarin wannan abun fa.
A insha Allah baba, komai ya zo ƙarshe, ba zan ƙara ba.
To Allah ya ma albarka.
Amin dan nabi.
Ka tsaya iya aikinka, abin da nake so.
Shikenan baba, ina godiya na.
Allah ya ma albarka.
Amin dan nabi.
Allah ya ma albarka.
Amin dan nabi.
Shikenan.
To ba komai, na gode.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
An ɗaura auren nan.
Kamar ya an ɗaura aure? In haka ne wallahi ni baka kyautan ba. Ta yaya za ka ce min an ɗaura aure? Kai baka ce in ba komai a hannunka. Ni da an gaya min an ce an ɗaura aure ba sai na taɓuka wani abu ba. Saboda na ɗauke ka amini kuma na baka aminci da amana. Yanzu gashi nan an zo an ɗaura aurenta kuma baka gaya min ba, kuma ka san komai.
Haba Usman. Usman, ka san dai ni masoyinka ne tun talatare. Wannan auren da ka ɗaura munafunta ta aka a masallaci suka ɗaura auren. Ba wanda ya ji ba suka yi murƙusu.
To idan ma a hasumiya aka ɗaura ba kai ka ce in ban maka komai a hannunka ba, in ma kan hasumiya aka je aka hau aka ɗaura auren.
Usman, kwantar da hankalinka.
Ta yaya zan kwantar da hankalina an zaluntan? Tun da mahaifina ya rasu har yanzu ban zauna lafiya ba.
Haba Usman. Ai tun da ka ji na ce kwantar da hankali, kwantar da hankalinka. Ai kashe zoman aka amma ba rataya aka yi ba.
To me za a yi bayan an riga an ɗaura aure?
A'a Usman, a'a Usman. A cikin aka sani ba a san bayan ba.
Tun me yasa muka shiga wai masifa ne muka shiga wani hali a rayuwa? Duk al'ummar duniya ba al'ummar da ta zube ta lalace irin al'ummar mu.
Gaskiya ne.
Da in abu ya taso maka baka da ko sisi za a yi maka komai.
Gaskiya ne.
Kuma a yi maka fatan alheri, mai tun bai san ka ba zai kama hannunka ya ma addu'a ya ma fatan alheri.
Gaskiya ne.
Amma yanzu junanmu ba abin da muke bi da sai sharri. Yau ba dama kai sabon gida, yau ba dama kai sabuwar mota, yau ba dama kai sabon ɗinki.
Gaskiya ne.
Kana yi a cikin al'ummarmu za a ɗaiɗaiɗaiɗai ko ne wanda za su kai zuciyarsu nesa. Ba a yi maka sharri ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa muka shiga masifa.
Duk abin da kake faɗa ɗin nan babu makankara. Ba ɗaya da aka rage, amma na gaya maka Usman.
Ai gayi nan iya masifar ƴaƴanmu da aka mai da su zawarawa ta ishe mu yanzu. Duk duniya ba al'ummar da take da zawarawar mu, ko akwai?
Babu.
Ka gaya min.
Babu. Kuma duk halinmu ne janyo mana.
San zuciya dai.
Da san zuciya.
In ba san zuciya ba yanzu sai ga wani ya tafi waccan unguwar ya kama haya, ya tafi waccan unguwar ya kama haya, ya tafi waccan, sai ya kama gida uku haya, kuma ruwa yake sayarwa a baro ko biredi a bakin titi. Ka je ka ɗora wa kanka bala'i, ka ɗora kanka nauyi.
Kaga ya ɗora
Yaushe ka kula da kanka, yaushe ka kula da rayuwarka, yaushe ka kula da rayuwar wasu ma?
Gaskiya ne Usman. Duk abin da
Shine duk zaka ga an zubar da 'ya'yan talla, tallan alewa, tallan goro, tallan kuli-kuli, a sai kuli-kuli kuma a ci kuli-kuli, duk ba shi ake ba.
Kaga Usman.
Idan mutum ya sai goro kuma sai ya tauna goro.
Abin da nake so da kai
In an sai soɓo kuma sai a sha soɓo rodo. Duk ba shi ake ba.
Usman, abin da nake so da kai ka fa gane ni fa masoyinka ne na hakika. Ba fa zan gano wuta.
To in masoyina ne kai ka taɓuka wani abu.
A guje ma kuwa.
To.
Ai tun da ka ji na ce ka tsaya, ai ka san dole ta buka. Auren ka gani amma baka ga zaman auren ba. Maciji aka sare ba a sa aka kai ba a sare kan ba.
Wallahi ina gaya ma yauwa, duk ɗan da ya ga ‘yar wani tana soɓa rodo ya kai ta kango ya sai soɓa rodo kuma ya sha soɓa rodo, ‘yarsa tana kan hanya ita ma.
Usman, gaskiya ne. Duk sharrin da kai ma za a rufa maka.
Duk ɗan da ya ɗau ‘yar wani tana tallan gyaɗa ya shigar da ita soro ko kango ya sai gyaɗa kuma ya ci gyaɗa, ‘yarsa ita ma sai ta ci gyaɗa wata ran.
Shikenan. Shikenan, ba dai Usman yana ganin na ce da ya haƙura ba.
Ya haƙura, to wallahi zai ga yadda za a yi. Ba dai sun shera ba, to zan rufa musu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah nan ne kamfanin Data App?
Kwarai nan ne.
Za ka taimaka ka raka ni? Na gode sosai. Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, na zo ina da buƙatar data.
Ya kake yin siyan data ɗinka?
Yadda nake in sai data a titi nake siya.
Sauki ya zo ma, amma da wace waya kake amfani?
Ni waya ta Android ce.
Android. Za ka ga Play Store.
To.
To nan za ka shiga duk abin da za ka yi za ka gan shi ya fito. Idan kuma kana da iPhone ne, to shine za ka shiga App Store. A nan za ka sauke duk manhajar nan. To a nan sai ka siya datar ka. Kuma zai fi ma daɗewa ma zai fi lasting a kan yadda kake siya a titi.
In dai haka ne kuwa na gode. Ranke daɗe, idan ina da kuɗi na a Data App zan iya transfer ɗinsu zuwa banki na?
Kwarai da gaske za ka iya transfer zuwa kowane banki da kake buƙata. Sannan za ka iya zuwa ka yi siyayya a dukkanin faɗin duniya in dai da kuɗinka a Data App. Idan kana da irin DSTV haka za ka iya siya recharge card, za ka iya biyan kuɗin NEPA duk a cikin Data App.
In dai na rijista da ku Data App za ku karɓi ƙorafi na?
Tun da gudu ma.
Ka ga babban agent.
Kaga wannan Data App ɗin? Nema yake fi kowane application ƙarfi a faɗin Afirka.
Ai ya mafi ai gaba ɗaya manhajar nan tunda nake wannan mu'amalar ban taɓa samun manhaja da take da sauƙi kuma ta samu karɓuwa a gurin mutane irin Data App. Data App ɗin nan sun zo da sabon tsari, a ɗan lokaci ƙanƙane za ta warware maka saƙo ya sauka akan wayarka a ɗan lokaci ƙanƙane.
Ni ka san abin da yake burge ni, idan kuɗi na yana wallet ina so in saka su a cikin banki. Sabu zan sa su a cikin banki, in kuma suna banki na ina so in dawo da su Data App, shi ma cikin kwanciyar hankali zan dawo da kuɗi.
Wannan gaskiya ne, kuma tun da na fara wannan harkar ba wani mutum ƙwaya ɗaya da ya amfani da Data App ya zo ya mun ƙorafi.
Ina kira ga masoyana maza da mata, ku kasance a manhaja Data App.
Data App.
Data App.
Data App taku ce.
Za ka iya sauke application ɗin ta Play Store ko kuma App Store a kowane lokaci.
Akwai market a ciki inda zaka dinga tallata kayanka.
Ba ku da wata data da ta ɗara Data App, ku ci gaba da amfani da ita a kowane lokaci kuma a koda yaushe.
Ciki lafiya, baka lafiya, application ingantacce.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Ya haka yi.
Kai ma ka san yadda aka yi. Ba an sa ku ba ku halaka ni?
To kai Kai asuwa ana baka giyawa yake jo ƙaurin zomo.
Ko ba kai a ciki? To ai shi yasa na zo gani ga ka, kana ganin zan ji tsoron ka ne?
Eh, Ni yanzu ya ban da lokacin ka, saboda ni mahaifina ya riga ya mun faɗa.
Fankan fankan ba ta kilishi.
Saboda ya ja mun kunne akan kada in ƙara daga taka. So ni ina jin maganar mahaifina, don haka yanzu ban da lokacin ka. Ka gane ai, wannan shine nake ga ma wannan ne domin ka kiyaye gaba.
Ni ba na jin maganar iyayena sai me?
Ok, wannan ya rage naka. Ya rage naka.
Wallahi ko duk wannan girman naka Allah a minti 2 zan sace ka.
Naji.
Sat.
Confirm na ji ko menene. Da abin da Ina za a
Ai na ɗauka zaka tanka mun. Wallahi da sukun direbar da ake gyara duk sai na caccaka ma ita.
Ba komai ba ne yasa kunu ne ya sanyi, kowa ya sa hannu ya ɗiba. Amma ban da mun faɗa na ji. Kai ka san da ta ana wata hira ba.
Me ka isa kai mun ne?
Ba abin da ya sa maka. Yanzu ni na riga na so
A ɗaukar ku ake wai ku je. Ai ni ba ku burge ni tun da ɗaukar ku ake ku je ku ci mutuncin mutane. Ka tsaya ka kai abu na kankin kanka.
Okay.
Sai ka tafi wai ana ba ku kuɗi ku je wai ku je ku yi rigima. Ka tafi ka je kai harka, ka je kai sana'a, ka samu abun ɗari da kwabo ya fiye ma zuwa gurin wani kwaɗayi. Ko kabirin bai isa ba, ba ma ku da ya turo ku ba.
Ok, haka ke faɗa?
Eh mana.
To shikenan ka bari za ta haɗa ni.
Jini ne yake iba na, so nake ma ni wani ma ya kashe ni ma in rataya a wuyansa.
Ok, haka To shikenan bari ni.
Me zan yi a duniyar? Zama na zo yi duniyar?
Zan kashe kan ne, ni bari in kashe kan ne.
Kai kai Na.
Bari nuna maka.
Assalamu alaikum. Kamar yadda in mun ba da maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka ake warkewa. Ka sa duk wanda ya karɓe shi daga yanzu zuwa kowane lokaci, shi ma ya ratsa jininsa ya masa amfani. Magani shi ne yake sai da kansa. Wannan magani na HIV da na sikila wanda nake sharhinsa a halin yanzu, kyawunsa ne ma yakan sa kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Sannan gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa gurinmu suke sarar wannan magani Na HIV da na sikila. A cikin maganin HIV namu da na sikila akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan suna ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Na garin kuma suna yi masa algus, su canza masa kamanni, su baiwa mutum. Sai su rage masa farashi, su faɗi ɗan takaitaccen farashi don su ja hankalin mutum su ba shi maganin. To su sani, duk maganin da suka karɓa a wajenmu suke masa algus suka baiwa mai cutar HIV, ba fa zai masa amfani ba. Idan ka karɓi maganin HIV a hannuna, wato a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, za ka yi mamaki, domin maganin yana da ƙarfi, yakan ratsa jini da ɓargo, kuma duk ƙanƙantar yaro mai ƙarancin shekaru zai iya amfani da maganinmu na HIV. Komin yawan shekaru na mutum, idan muka ba shi maganin cutar HIV a wannan cibiya, take ke ƙona cutar mai cutar sikila, kariya ko normal. Wannan magani shine zai baka amfani. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini, cikin hukuncin Allah in mutum ya amfani da shi ƙone cutar take. Kuma wannan maganin na sikila yana gyara wa mai jini AS, idan ya ratsa jininsa, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Komin daɗewar cutar emasi a jikin marar lafiyar, in ya sha wannan maganin ƙone ta yake take da yardar Allah. Duk budo ɗaya ₦5,000. Ƙarfin jinyar a cikin jinin mai cutar sikila ko kuma yanayin daɗewarta tana sa in ya faɗa mana ya sha robar maganin sama da ɗaya. Wasu idan suka ga wannan maganin na sikila gashi kuma na ruwa, ke suke kawowa cewar yana da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A taƙaice dai wannan magani ba shi da ɗaci, ba shi da tsatsi kuma ba shi da bauri. Yana da daɗin sha kuma yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Saboda rashin mutunci za a zo a ha'ince ni, a munafurce ni, a zo a yi auren ɓuya, auren ɓoya, auren ɓuya, auren ɓoya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya tana ciki ne? Hajiya!
To, malam, daga ina haka ka shigo mutane gida babu sallama, waye kai?
Malam yana buzu. Kakke min rashin kunya.
Kaman ya kan ma rashin kunya, ka shigo cikin gidanmu kan katse babu sallama.
Ba dalili zan zo gidan ne?
Me dalilin
Su wanda suke a gidan ai sun san waye ni. Da za ki tsaya ki tsatsare ni da ido, da kina zazzare min ido na kwantsaka. Kamar ya waye? Ke wace ce? Ko yana mun hankali. Me ya wannan? A'a. Eh eh eh. Allah gafara ce. Allah gafara ce.
To. Inna lillahi wa inna.
Irin rayuwa ce wannan. Gafara can dalla. Yau hajiya.
To.
Umma, waye wannan kuma?
Ba a sani ba.
Kin ga. Je ki ciki. Je ki ciki, je ki. Je ki, zan zo in same ki. Je ki.
Wallahi abin da kuka yi min ba za ku ga daidai ba.
Dakata Usman.
Kamar yaya?
Dakata.
Kamar yaya?
A.
Kamar yaya?
Yanzu nan din ma biyo ni kai?
Ba zan biyo ki ba, kun ci amana ta. Auren ku ina zai albarka? Wallahi sai ne magana. Waye san san da aka daura auren? Ana san aure a tara al'umma su shaida, ke waye shaida naku?
Kaga, kwantar da hankalinka. Ai muna tare Usman.
Kina tare da wa? An zamo an ki aban haƙi na in sai da masallaci na. Har yanzu ɗakin babanmu ba a buɗe na ga abin da yake ciki ba. Kin kinkimo kin taho aure, daga haka jira kuke yi in mutu. Ko in na mutu sai ki ƙara rungumar.
Kai, kai, kai!
Kai yana mahauta.
Ka rage magana.
To wallahi zan miki tauna yanzu. Kuma zan miki haɗiya.
Je ka waje ka ci doya.
Kamayya.
Je waje ka ci doya.
Doya kiɗin wofi, doya mayunwaci ne ni. Ni san da aka yi yunwa ma ban ci fara ba. Me zan ci da doyar ku duk gali? Ku zo ku riƙa dafa mazajen ku abinci da gali, su tafi masallaci suna cutar da al'umma, bakin su yana warin gali. To magana ta ƙarshe ita zan miki yanzu. Wallahi dawowa ta ba za ta yi muku da kyau ba. Duk yadda za a fita a je a nemo min haƙƙina, ku bannin sai da masallaci ki ban haƙƙina ki zo, sannan ku zauna lafiya a gidan mijinki.
Za a yi haka.
Doyar me? Kin ji abin da na gaya miki. Doyar me? Doyar kiɗin banza. A ci amana ta, an bar ni maraya. Kai, kai, a nan gidan kake? Zuwa kai kawai ka zauna, ba makaranta, ba aikin yi, kawai ka zo ƙofar gidan mutane ka zauna, ko? Magana nake ma. Ka zo da lagafara, tashi tashi. A gidan kake? Kuma ka zo ƙofar gidan mutane kawai ka zauna saboda shaida. Wannan ba rayuwa bace, ka tafi makaranta ko ka je ka yi sana'a ka taimaki rayuwarka, ka taimaki iyayenka, amma kawai ka zo ƙofar gidan mutane ka zo ka zauna, kai ba ɗan gida ba kuma kai ba ɗan masu gida ba. A ajiye abu ku yi, ku ɗauke wa mutum abinsa a zo a yi ta cigiya. Ko ƙarya nake ma?
Ai ba mu ba ɗaukar kayan wani.
To shi mai ɗauka abin wani kamace da shi?
Mai sana'a da kama mana.
Ba haka aka haure aka je aka ɗauke mun, aka ɗauko bargo aka zo aka ɗauke mun batirin sola. Ba an mun ba ne? Kuma ƴan unguwan ne suka ɗauke mun, in yi magana a zo a ce ba ni da kirki.
Kuma ana.
An ƙi wa ƴaƴan ku faɗa ku gaya musu gaskiya. Tafi da Allah ka ba mu guri! Da Allah tafi! Ka ba mutane waje. Ku zo kawai ƙofar gidan mutane ku zo ku zauna. Ku ga shigar wannan, ku ga fitar wannan. A haka yara ƙanana kuke koyon munafurci. Munafurci bai da wahala yanzu. Shi yasa duk gashi nan ƴan banza, ƴan wofi kawai.
Ba ka ce komai ba.
Ranka ya daɗe, ba na so koyaushe a riƙa ganin ina kawo ƙorafi.
A'a.
To, ranka ya daɗe, to ai ranka ya daɗe shi mai kwarmin ido da wuri yake soma kuka.
Nan gidan ƙorafin ne.
Yanzu ranka ya daɗe mudi ba harkarsa nake shiga ba. Tun da yake a cikin garin nan da harkokinsa da yake ban taɓa shiga ba. Wallahi ranka ya daɗe ko me mutum yake ba ruwana da harkar abin da mutum yake. Ko me mutum zai yi a rayuwa ba na shiga harkar kowa, kowa ya ji da kansa. Ni ma ta tafi she ni nauyi na ma in je in ƙarata da shi.
Yanzu dai faɗo mana magana ba har yanzu ba ka ce komai ba.
To yanzu idan wani abu ne wa mudi ba zai iya zuwa ya samu magabata na ya gaya masa ba, sai ya riƙa zuwa kwararo kwararo gurin su masu shayi, gurin motoci, gurin ina ne ranka ya daɗe yana zuwa yana aibata ni. Wai ba na jin magana, wai fitinanne ne ni, an yaɗa ne ni kuwa. To ranka ya daɗe gaskiya ne ranka ya daɗe ba zan yadda ba.
A'a.
Sai ya nuna mun ubana to.
Ba ka. To shi ba ka zo nan ba ne? Ba ka zo nan ba? Ai ka zo nan tunda ka faɗa sai ka shiru. Ka yi lalataccen mutum? Ka da mutum ka ce bai da uba?
Kaga kwaran kai daɗe, wannan babbar shari'a ce. A cewa mutum ba shi da uba, to wannan an kai shi kotu kuma ya kenan.
Ranka ya daɗe ba kun san mahaifina ba rasuwa yayi?
Wai ya bani magana kai na ta wani? A hannuwa iyar su. Da ɗaya ba mu taɓa jin wani rigima a gidanku an ta zo da magana an ce kai kaza kaza ba. Amma ka bari mudin yanzu. Zan tura a kira min mudi.
Kuma yanzu ranka ya daɗe da an sallame ni an bani haƙƙina na masallaci ko gani na a garin nan ba za a yi ba.
Ka gani?
Ba fa a tuna ba.
Ka gani? In fa kana irin wannan tashin tashina za ka taso da wata rigima. Bari ga ma gaskiyar magana. Masallacin ya yi ba ga maganar masallacin nan ba.
To ai haƙƙina ne ranka ya daɗe.
Har gaba fa kuka jefa wannan maganar masallacin. Abin ya fa ƙarfin kaina.
To kai fatan Allah ya baka wani.
Kuka je gaba.
Yauwa, sai ka samu wanda ya fi nan ɗin.
A ni na fi son masallacin gaskiya.
Dala dawo dai da maganar mudi. Dawo da maganar mudi.
To ai wa mudi magana ranka ya daɗe.
Yau zan mashi zan masa.
Kuma lalle ilalla a zo da shi nan ya nuna mun babana.
Ba ruwanka dai wannan kuma ba haƙƙinka ba ne, nawa ne.
Ba
Allah ya baka yawan rai.
Sannu kaji ya haƙuri.
Allah ya samu 500 a gurinka.
ba Usman.
Za ka me?
Kai da ake ba wai 500 za ka ba su da suke ɗauka a baku, kuma sai ku za ku ɗauka ku ba su.
Wai me ce? Ah.
Kaga fa ka ji dan Allah wata tarbiyyar ku.
To sai ka zo ka ɗauka.
Kawai
Ka zo ka sa hannu a jihuna ka ɗauka.
tunda eh
Ka ga lashin yaro da ya kawo magana gaskiya mun ɗauki magana kuma sannan zai ce wai za a samu 500 bai zai shi.
wai ana yabansa sallah ne, ai bari ya nuna ma ya kasa kuma alolar.
Ka ji wani zancen banza zancen wofi.
To ko dama dai roƙon ya zo ne.
Idan ka tashi ka je gidan Mudi, ka ce ya zo kiran gaggawa ne.
To, an gama ranka.
Kiran gaggawa ne.
An gama.
Ka ce ya zo ina neman shi.
An gama.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Ranka daɗe, sai na ji an ce na shirya zan je wajen kasuwanci. Ka san ina ɗinkin buhu a kasuwa, sana'a kenan da mangaloli. To
Don Allah ya isa ba ka ci gaba da magana ka kawai.
sai na ji an ce wai ka min kiran gaggawa. Na ce to ai ni mai gari bai taɓa yi min kiran gaggawa ba.
Ba wai ba ne. Ba wai ne kafin abu ya ɓaci masu hankali ne suka kawo magana.
Amma ni abin da ya dame ni ranka daɗe, kamar ni ai min kiran gaggawa sai ka ce wani na
To ba a ƙarƙashinsa kake ba?
A ina za.
A wai dai sai a gaya mai.
A kiran gaggawa laifi ne?
A'a, to ai na ɗauka manyan masu laifi daga kan 'yan fashi zuwa waɗanda suka yi kwartanci su ake yi wa wannan kiran gaggawa.
Laifi ne.
To me
To,
To yanzu ran mai ɗaki na ya ɓaci, a
kuskure ma ane mai.
dole tsaya.
tana tana nan tana ta kuka. Shine na ce to bari in zo.
Kai.
Ranka daɗe, tuba nake yi, na ji kira na ansa.
Shi kenan.
Amma shi laifin ɗan saƙon ne.
Kai, Allah ya isa. Ya zancen banza zancen wofi. Shi za ka ce an yi maka kiran gaggawa waye tana kuka ta mutu.
Wallahi ta ɗauka wani babban laifi na yi.
To ta mutu. Yau ta mutu ana yin sadaka aure za ka sake.
Ƙwarai.
Ranka daɗe, a tunan nan fa ba ni da kamata.
Yanzu ba. Yanzu kan baka da kamanta bari in gaya maka don Allah wannan magana.
Eh, ina jin.
Ka gane?
Eh.
Don Allah don annabi. Don Allah don annabi ka daina taron shi ka ce kai zai ka gwada kunji da shi. Ka tare shi Usman kana neman ku yi ta'adda da shi. To ni ba na son ta'adda, ba na son ta'addanci.
Ranka daɗe, magana ta gaskiya, Usman shi yake bibiya ta da shari, ya ta munafurci na a unguwa, ni dan ba ni da bakin in zo in faɗa ina da haƙuri.
Eh, ka fara ke, ka fara, ka fara kenan, ka fara.
Ba haka ba ne, yanzu duk abin da yake min mutanen gari ma shaidu ne, ni ba fitinanne ba ne.
A ka fara.
Inda ina da fitina, wallahi ranka daɗe da yanzu na tashi garin nan, to ba ni da fitina.
Kai wai in an yi magana kana magana za ka tada garin nan. Garin nan akwai mai tada ita?
Ai ka san gidanmu, ni fa jirkan sarkin bori Dano mai jakai ne ranka daɗe, ka sani.
A akwai mai tada garin.
Mu fa da ba ta yiwuwa sai da bori da girka.
To kuma
To yanzu nan borin za a yi mana?
A'a,
to bori ba fitina ba ne, bori abin so ne.
dan da zan taho nan ma na gaya buzu.
Kai, ina gaya maka magana kana ka mana Usman.
Ranka daɗe, ba nake yi, na ji kira na ansa.
To ku zauna lafiya da kai da Usman.
Ba ni ba shi, ba ni ba shi, ba zan sake masa magana
Yawwa.
To tun da ba ka yi wa shi magana ya ƙare.
ba. Eh, yawwa,
Ba wanda hana ku magana ba ne.
eh,
Ba hana ku magana ne da kai shi ba.
eh, to shi kenan ranka daɗe.
Yawwa, ba abin da musulunci yake so shi muke so mu yi.
Amma a gaya masa ya daina zagan min iyayena waɗanda suka mutu, ya kuma daina min gori, yawwa, har da gorin tsiya da habaici.
Magana ya ƙare.
Eh, yanzu ranka ya daɗe, har satar da aka ce to an ban magana, an ba magana, an ba magana ranka ya daɗe.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ranka ya daɗe, na
Magana 'yan sace kuce da kuke ta yi ban sa baki ba tunda ba a kawo ku ba.
eh
Amma duk wani magana in wani yayi da shauransa aka kawo shi gona ko waye zai ɗanɗana kudarsa.
eh eh,
Kai in an maka ka zo ka gaya mu.
to shi ke na ranka daɗe.
Ba ka zo ka gaya mu ba, amma shi ya fi ka hankali.
Eh eh,
Usman ya fi ka hankali.
Ai girman ba.
to ranka daɗe, ka gaya masa.
Ya fi ka tunani. Aiki na za ka yi?
A'a, tuba nake ranka daɗe.
A?
Sai a ji ko?
Na ji ya kawo ƙarata, ya riga na zuwa, amma ni ma zan tara laifuffuka na da yake min. Wallahi Usman in ya sake min magana sai na daki bakinsa.
Je ku yi, je ku yi ɓata shi, je ku yi ɓata don Allah.
A'a, a'a, ni ma ai ƙaran na kawo.
Ku je ku yi ɓata shi da kaje.
Ranka ya daɗe, wai kai sai ka ringa mara masa baya kamar ba ni da gata a garin nan.
A, ai ba gata wani.
To ai shi da yanzu ya fara kawo kaga ya fi ka gudun fitinar kenan. Kai kuma fitinar ce kenan a gabanka.
Ka ce za ka dake shi ko? Je ka dake shi.
Wai ai tun da ka shiga tsakaninmu, ka shiga tsakaninmu ranka ya daɗe.
Billahi lazi. To me kai maka ta kawo mun surutu?
To sai shi ma ya masa kashe da ba shi ba ni.
Yadda ne maka na gaya maka na gaya masa ai.
To,
Ba shi ba kai amma ba magana ba kwa iya magana ku gaisa.
wai a dake ka ana ka kuma kai Usman mugu ne.
Ka ji zan zance banza ci wofi. Ko sai ba mu kosai. Me haɗa shi ta ba mu kosai?
To su fa zama kawai ya kai su gida.
Amma yana ranka daɗe, wallahi mutanen nan ka.
Duk huɗubar da za a yi a masallaci a yi hattara. A tabbatar sai an zo mana da ita nan an mana bayanin me za a faɗa a wajen huɗuba kafin a je a faɗa a can, don ka a je a yi ɓarin zance. Kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja.
Ƙara na kawo ranki shi daɗi. A ladabtar da ita, tana magana ka faɗa tana gugar ka faɗa ta a matsayina na mai mulkin wannan gari.
Matar Mai Gari.
Saboda muna da labarin irin shedananci da iya shege da ta ci barkatai da kuke yi ku 'yan adaidaita sahu. Duk adaidaita sahun da aka gani goman dare za mu sa 'yan sanda su kamo ka.
Wallahi ba mu san masu aikata wannan ba.
Yana fitsari a tsaye.
Waye baban kana?
Nan gidan aran ma ne.
Me kankadde shi ne za mu yanke maka hukunci yanzu take.
Allah ya ɗaura talauci i kwanci hanyar samu ranki ya daɗe.
Amin fitsararre.
Shigo nan! Kofar gidansu ta tara ƙartan maza.
Ki ce ke 'yar mace ce, ko shauƙi ne ike iban ki? Ke harija ce?
Hattara ranki.
Matar Mai Gari.
Budurwa ce ke ko bazawara ko matar aure a nan?
Mata aure ce.
Aure? Mayafinki akan kafaɗa?
Kasiyatin ƙariyatin.
Za a hukunta ki.
Godiya take.
Masifa ta yi yawa. A'a! Makaho.
Dole da kari me bai bayar ba a cikin gidan nan. Ya tafi ya yaɗa ya ce yayi.
Mu da muka taso cikin
A ɗinka aje a nan. Aje a nan.
Matar Mai Gari.
Duk abin da ke cikin gidanka ka rubuto min shi. Ɗakuna nawa ne? In ya dace mutum ya yi mata da yawa muna so ka saki, za mu gaya maka ka saki guda kaza. Allahumma
wa mayyitina.
Babu miƙiyin Allah wanda ya wuce ka.
Tsoron Allah a zuciya yake, ba a riga yake ba.
Matar Mai Gari.
Wuni kuke tun safe har dare a danja kuna neman na kanku. Sabon abu kuma yanzu duk sati a kawo wa masarauta ɗan abin da ita ma za ta yi ɗan hasafi da shi.
In mutum yana son zaman lafiya ya bi dokarta.
Ina bishiyar da ke nan wajen?
Ai sare da yake matar gidan ce ta haihu, to kuma ana ɗan kamfa na itace.
Matar
Tun da kai cikin tuntuni ba kai tanadin iccen wanka ba sai yanzu ka samu na bati.
Inda mulkin ku zai zama mulki irin na Fir'auna, ba ku da iko, ba ku da dama da za ku sauke ni daga inda na taka abin tafarkin manzon Allah.
Ni kuma ina mai tabbatar maka za ka yi da ka sani a rayuwarka.
Matar Mai Gari.
Yarinya kankanuwa a ce ka yi mata fyaɗe.
Sirrin shaiɗan ne da baki shi. In kai da ƴar wani sai an da ƴarka.
Allah ya tsine maka albarka. Kai kai kai. Yanzu ku da na aiko ku daga fada, ku zo ku dakatar da wannan kiɗa, ku kai mun su can ƙofar fada, in ladabta su.
Kai bismillah ka sa mata ta ji.
To me wannan kenan? Me ake nufi da haka?
Matar Mai Gari yana nan tafi.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi. A, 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 mai kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi.